Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Muleka Mu Gani. Shirin da a yau muka katarin samun babban shehin malami a Sheikh Abdulwasi Ahmad Sani, inda za mu tattauna da shi dangane da abin da ya shafi ibada, musamman a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, inda za mu dubi batutuwan da a yanzu al'ummar musulmi ya kamata su sa a gaba. Duba da yanayin yadda Allah Madaukakin Sarki ya farlanta mana watan azumin Ramadan, to akwai kuma wata ibada wadda Allah Madaukakin Sarki ya sunnanta ta ga dukkan al'ummar musulmi wanda ya kamata su yi ta a daidai wannan gabar yadda muke tunkarar karamar sallah. Shehin malami, mu ne maka barka da zuwa gidan wannan talabijin namu na Skylight Media 101.
Alhamdulillah, ina murna da farin ciki na halartar wannan bagire mai tarin albarka, wannan gidan talabijin mai albarka wanda ya tattaro alkhairai na duniya da na lahira ta hanyar faɗakar da al'umma musulmi abin da ya shafi ibadodinsu da ma'amala ɗinsu da sauran al'amura na yau da kullum. Da haka ina miƙa saƙon godiyata ga wannan gidan talabijin da al'ummar da ke ɗawainiya da shi ta wannan goron gayyatar da suka bani in halarto, ta yadda zan ba da gudunmuwa ga 'yan uwanmu musulmai maza mata yayin da muka tunkari harkar ibada ta sallah azumi. Akwai ibadodi da dama da kuma fatan neman gafara ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda ya alƙawalantar mana na cewa idan muka raya wannan rukunin daga cikin rukunin musulunci, shine azumin watan Ramadan, kamar yadda Allah ya ce: "Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin," ila akhir al-aya. To alhamdulillah, za mu tunkari idi na sallah karama. Bayan wannan akwai shirye-shiryen da ya kamata ga duk musulmi wanda ya gabatar da wannan ibadar da wanda ma Allah bai kaddarci ya gabatar da ita ba saboda uzura wanda Allah ya yi mana bayanin su, akwai rashin lafiya, akwai tafiya da sauransu. To wajibinsa ne ya tunkari wannan ibadar, ita ce ta sadaqatul fitri. Muna roƙon Allah ya mana gudunmawa, Allah ya mana jagora.
To Allah gafarta malam. Gashi yau muna 28 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina. Allah gafarta malam, yanzu a halin yanzu musulmi menene abin da ya kamata sa a gaba dangane da zakkar da kai? Ya za a yi ta, ya kuma ka'idar ta take?
Alhamdulillahi, kamar yadda al'ummar musulman duniya suka sani, duk wanda ya gabatar da wannan ibadar ta azumi zai yi wuya ya tsallaka ba tare da an samu tuba-tubai ba. Dole kurakurai za su biyo baya, kamar yadda shari'a ta umarce mu ga duk wanda ya ɗauki azumi, kamar aya alƙur'ani da take cewa: "Wa antum akifuna fil masajidi," ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad thumma atimmu siyama ila al-layl. To mun ɗauki wannan azumin daga bullowa alfijir, Allah ya ba mu umarni na mustahabbanci, umarni a matsayin mustahabbi na mu keɓance kanmu, mu koma masallaci ko a cikin gidajenmu mu yi ibada a matsayin babin mustahabbi. To da yake Allah ya halicce mu da uzura daban-daban, akwai mai fita zuwa neman abinci, akwai mai lalurori daban-daban wanda zai iya tsallakawa ya je wurin neman su. To a wurin neman waɗannan uzuran na yau da kullum, to akan samu tuba-tubai. Yayin da mutum yake ɗauke da azumi zai iya wasu kalamai marasa kyau ko ya aikata wasu abubuwa marasa kyau, wanda ita sadaqatul fitr nan da muka fuskanta, alhamdulillah, ita ce ƙofar tuba da kankare zunubi da laifuffuka wanda mai azumi ya samu ya gabatar ta hanyar rashin sani ko kuma ta kasawa mu na 'yan adam. Za mu yi maganganu marasa kyau. To idan muka kammala wannan azumin, muka biyo shi da sadaqatul fitri, muka fidda wannan nau'in abincin da muke ci wanda Allah ɗora mana don tausayawa ga bayansa. To yayin da muka fitar da wannan ibadar muka miƙa mu bayan Allah, to sai Allah ya ɗauko wannan sadakar da muka ba da da rahamarsa, sai ya rufe giɓin wannan tuba-tuban da muka samu a cikin azumi. Da haka wajibi ne ga dukkan musulmi Ya yi ƙoƙari, ya yi himma, ya tanadi wannan abun wanda zai fitar ya zama masa kankara ga zuciyarsa na abin da ta aikata, da kuma tsalkake azumin nasa ya zan ingantacce, kyakkyawa, karɓaɓɓe a fadar Allah tabaraka ta'ala.
Na'am. To, malam, daga yadda ka yi jawabin yadda hukuncin ta ike da kuma wanda Allah ya ɗora, maɗaukakin sarki ya ɗora masa haƙƙin ya yi ta. To, za mu mai kallo zai so ya ji rabe-rabenta. Shin mutumin da yake da iyali, ya tsarin fitar da ita yake? Sannan kuma ya awon lissafin ta yake?
Na'am. To alhamdulillah, Malam Ibrahim, kamar yadda aka sani, idan lokaci ya kama a shari'o'inmu, ma'ana malamanmu na shari'a sun yi rubuce-rubuce da dama don faɗakar da mu, har suka ba mu dama na cewa da sauran kwana 3 da ya rage ga azumi, ko kwana 1 ko kwana 2, duk an so ga mai hidda zakatul fitri ya fitar ya miƙa ma bawan Allah da Allah ya ciyar da shi don ya amfana da ita. Idan kuma aka ce ba samu wannan dama ba, wannan a ƙofar mustahabbi kenan. Akwai kuma ƙofa ta wajabci, kamar yadda hadisin Abdullahi bin Umar ya tabbatar cewa faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fardanta mana fitar da wannan zakatul fitri. To kamar ga mai iyali, yanzu misali mu ce Malam Ibrahim kana da iyali, akwai ɗiya, akwai sauran ƙila waɗanda aka riƙa a hannu don tausayawa, irin 'ya'yan 'yan uwa, irin ma in Allah ya ƙaddarci kana mai hali za ka nemi mai wa matarka hidima ta yau da gobe, wanda kila ƙarshe ba wai an yi ta kun yi tsara matsayin jinga kullum ga abin da za ka biya ba. A'a, an baka amana ka riƙa ka kula da ita, kuma ɗawainiyarta na kanka kamar yadda ka alƙawlanta ma kanka. To wajibinka ne da kai kanka da iyalan naka da duk wani wanda ciyar da shi yake kanka, hatta bayi wanda muka ya aka yi zama da su da. Yanzu ana ganin dai kamar wannan abun ba wai babu shi ba ne, saboda aya Alƙur'ani ta tabbatar da shi, kuma ba shafe wannan ayar ba. Amma zamantakewa ta yau da gobe da kuma ma'amala na tausayi da rahama, to yanzu kaga an aje wannan. To hatta ma in akwai su, to wajibinka ne kamar yadda ka san ciyar da su a cikin gidanka yake wajibi, haka ma fita musu da zakkar da kai wajibinka ne. Hatta iyaye in talakawa ne, yadda shari'a ta ɗora mana mu ɗiya mu yi himma mu nemi albarka ƙarƙashinsu mu ciyar da su. To in wannan lokacin ya kama, to duka za mu lissafa da iyayen talakawa da ɗiyanmu da su matan da muka aje da waɗannan masu hidima, dukkan su gaba ɗaya wajibinmu ne mu masu gida mu mai fitan musu da zakar da kai. To alhamdulillah, bayan wannan kuma ya ake a gano cewa ami Allah ɗora ma dukkan rai a fitar mata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sa'an an kulle muslimin ko sa'an an kulle man talzamahu nafqatahu. Za a fitar da sa'i ɗaya, mudu ɗaya ga dukka kai kanka mai gida da duk wanda ɗawainiyar rayuwarsa ta na ciyarwa take kanka, to za ka fitar masa da wannan sa'i ɗaya. To muna da abubuwa guda biyu wanda muke mu'amala da su. Akwai mudannabi.
Gafarta malam, kamar yadda kai bayani cewa akwai mudannabi guda huɗu wanda mutum zai cire. Akwai mataki na farko da kace shi magidanci zai fara cirewa kansa, sannan na biyu zai cirewa matarsa. To ala gafarta malam, daga nan kuma sai a yi yaya?
Bayan wannan mai gida cire kansa da na matarsa, to duk wani wanda ɗaukar ciyar da shi take kan mai gidan, to shi ma ya fitar masa da wannan ƙwara hudun. Idan kuma da babban mudu zai yi amfani, akwai wani babba yana nan, shi ne matsayin ƙwara hudun. To inda shi ne zai yi amfani, da zarar ya auna ƙwara ɗaya ya aje nashi kenan. To haka zai bi haka har duk wani wanda ke da haƙƙin a fisuwa masa ya fitar.
Ala gafarta malam.
Na'am malam.
Ita wannan zakka ta fadda kai, kamar yadda shari'a ta yi umarnin a yi ta, idan mutum ya fitar, wane ne ya fi cancanta da a bashi?
Alhamdulillahi, daga cikinmu akwai wanda Allah ya jarabta. Akwai talakawa, akwai miskinai, akwai mabukata.
To kuma wannan sallar rana ce ta farin ciki da murna da zumuɗi. To bai kamata a ce wannan ranar ta zo talaka yana cikin damuwa ta abin da zai sa baki ba. To idan muka fitar da wannan abun, su wa'annan bayan Allah su za mu ɗauka mu kai musu don su sarrafa su ci abinci su natsu, su zanna gida, 'yan uwa da jikoki da masoya su zo su taya su murna ta zagayewar shekara lafiya. To bayan wannan, kamar yadda hadisi ya tabbatar da cewa Annabi ya ce "Ughnuhum anis su'ali fi hadha al-yawm", ku wadatar da waɗannan talakawan mabukata, ku wadatar da su ta yadda za su kame a wannan ranar, ba sai sun fita zuwa neman abin da za su ci ba. Ku taimake su. Don haka idan wanda ma Allah jarabta da cewa ya washi gari babu shi, to ya jira a kawo masa. Idan aka kawo masa, zai yi ƙoƙari ya ci da bakin wannan abincinsa na wannan ranar wanda zai yi amfani da shi da iyalinsa. Idan wani abu ya rage daga ciki, to shi ma sai ya ɗauki wannan abin ya miƙa a matsayin ya fidda ya ma kansa fidda kai. Idan ma ba abin da ya rage kuma, shi kenan, ba laifi, an ɗauke masa saboda babu. Dan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai ɗora ma wata rai ba sai abin da take iyawa. To ba da ba dama, shi kenan.
To Allah gafarta malam. A shari'a ya halatta mutum idan zai fitar da ita, misali yana da 'ya'ya huɗu, kaga da shi biyar, da matarsa shida, kaga ana buƙatar mudannabi huɗu adadin waɗannan lissafin da muka yi, ko kuma kwano guda shida. To ya halatta idan babu abincin ya amfani da kuɗi a madadin abin da zai fitar na abincin ya bayar?
To kamar yadda hadisin Annabi ya tabbatar na cewa ba za a yi amfani da kuɗi ba sai idan lalura ta kama. Idan lalura ta kama. Me lalura? Kamar yanzu a ce an kai ma talaka ya samu abin da zai ci abinci a wannan ranar. To amma ai abinci yana da buƙatar sarrafa shi. Shi yanzu ba abincin yake so ba, ya za a iya sarrafa shi? To wannan ana da damar akan babe na zarura. Ana da damar a ciri kuɗi wanda ya kai madadin abin da za ka sau kasuwa ka fitar, sai ka bashi don ya inganta wannan abincin nasa.
To Allah gafarta malam.
Na'am.
Zamani Allah ya kawo mu wasu idan wannan ibadun sun zo sai su ƙi, su tauye kansu da kiran ba su da shi. Amma kuma a gefe guda suna da wata kadara wadda za ta iya biya musu wannan bukatan na ibada su yi ta. Samari wanda wannan abin ya hau kansu, idan suna da waya wadda darajar ta kai 100,000 ko 80,000, ta wajabta a kansu dole za su sai da wannan wayar su je su fitar da wancan hukunci da Allah ya umarnin a yi shi tunda sunna ce? Ko kuma idan baka da kuɗi kana da kadara ba za ka taɓa ta ba, sai dai ka haƙura ka ƙi?
Eh, to ga al'adar malam Bahaushe a munan ƙasar namu, za ka ga mai gida zai tarkata iyali gaba ɗaya sai ya fitar musu. To amma da mutum zai cinci kan shi a wannan halin na ba wanda zai ɗauki ɗawainiyar fitar masa, to wajibinsa ne, kamar yadda aka sani Annabi ya ce mawadaci wanda ya adda wadatar da zai iya cire abincinsa na wuni na wannan ranar, kuma ya zan yana da zai rage abin da zai iya fitar ma kansa zakka ta fidda kai, to wajibinsa ne ya fitar. Ba shari'a ba ne a ce mutum musulmi ya gabatar da azumi na watan Ramadan yana da ƙaddarori da wasu abubuwa, amma sai ya tauye hannu, shi ya ɗauki tun da babu shinkafa ko gero ko masara ko wani nau'in abubuwan da shari'a ta ce a fitar, tun da babu su a hannun shi, to shi kenan ba ya da. Wannan ba dalili ba ne. Ai in iyalinka ko kai kana buƙatar ka ci babu, to za ka juyar da wannan abun don ka nemi abin da kai za ka magance ma kanka matsala. Ai da musulmanmu mun fahimta a matsayinmu na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana ji da mu, Allah yana son mu, Allah yana ƙaunar mu, kuma yana shirin rahama gare mu. To tun da haka ne, kai ma ya kamata ka tausaya ma wanda a cikin wannan yanayin. Tare da yanzu idan ka tsaya ka duba, zai yi wuya ƙwarai talakawan da aka ce a ba. Zamaninmu ya zo yanzu sai dai ka yi hasashe ka ɗauka ka miƙa ma wani bawan Allah wanda kake ganin tun fil azal dai akwai bambancin ƙarfi tsakaninka da kai da shi.
Amma talaka wanda ya karɓa sunan talaka, to yanzu za ka ga mutum bai da, amma in ka duba suturar da a jikinsa tana da za ta kawo manyan kuɗi. In ka dubi takalmansa akwai suna da kuɗi tsada. In ka dubi hular jikinsa duka dai za ka ga matsayinmu na al'umman nan da na faɗa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya rufe mata rahama mai yawa. Zai wuya ka cimma yau an washe gari mutum saboda talauci bai da abin da zai fidda kai. Ya yi wuya. Na haka mu yi ƙoƙari, wannan kwaskwarima ne da kwalliya na fitar da ita, to kwalliya ne da kwaskwarima ga azumin. To mu yi masa kwaskwarima, mu yi masa kwalliya.
To Allah gafarta malam.
Na'am.
A gefe guda, wasu malamai suna halatta idan ma babu, dole ne mutum yana da maranta ya ranto kuɗi ya zo ya yi.
Na'am. Na'am.
Allah gafarta malam, hakan ya yi a shari'ance?
A shari'a idan ba ka da ka san inda za ka samu rance zuwa jibi ka maida, ka je kai ma in kana da buƙata a cikin kaya za ka je ka nemo ne. To talakan dai har wa yau shi Allah na buƙata a yi masa gata a wannan ranar. Allah na son a yi masa gata. To don haka sai ya sanya gatar, Allah ya sanya gatar shi wannan bawan nasa a cikin hannun bayansa. Ai Allah yana da taska mai yawa. Yau zuwa gobe azurta ka. Amma shi Allah haka yake buƙatar ganin waɗannan bayan Allah. Haka Allah ke buƙatar ganin su. Don haka kai ma sai ka nemi yarda Allah a cikinsu. Ka nemi yarda Allah, ba su wannan abun yarda Allah ne. Ai idan ma mutum musulmi ya duba yayin da ya kammala azumin watan Ramadan, Allah ya hode masa abin da ya fitar ya je ya kai ma wani bawan Allah. Godiyar da zai yi da murnar da zai yi da yadda zai saki fuska ya ji daɗi. To kai ma wannan lokacin idan kana da idaniya na basira, to sai ka ɗauki ma an gafarta ma. To kuma haka ɗin shike. An gafarta. Ka natsar da mutum, mutum ɗaya ka natsar da shi, ai babu ibada mai girma wadda ta kai ka cire ma mutum damuwa. Yau jajibiri misali, an washe gari wani bawan Allah bai da abin da za a girka masa gobe, sai ka zo ka ɗauko abinci ka bashi, ka bashi kuɗin cefane. Malam Ibrahim, ya zai kwanta ya bacci zuwa Alhamdulillah.
Zai ji daɗi da farin ciki.
To kai ma daɗin da farin ciki Allah zai ji ma. Zai ji ma.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Kamar yadda ka yi bayani da farko, wasu daga cikin malamai na musulunci sun yi rubuce-rubuce cewa kamata ya yi ma idan sallah ya rage da kwana 3 a fara fitar da ita wannan zakka da kai, a kuma izuwa ran sallah kafin a tafi idi. To a gefe guda wasu mutane kuma sukan yi ta ma bayan sakowa daga idi. Shin tana mazauninta ta zakka da kai ko kuma ta koma babin sadaka?
Gaskiya idan mutum Allah ya hore masa, to akwai damuwa, akwai sakaci wanda mutum zai bari a ce har ya shirya, ya yi wanka, ya kwalliya, ya tunkari masallacin idi ba tare da ya faranta ran bawan Allah ba. Idan daga bullowa alfijir Allah ya hore maka fitar, Allah ya buga stamp a wannan sadakar karɓaɓɓiya ce. Idan kuma mutum ya yi sakaci sai da aka je idi aka dawo, a hadisan Annabi ya ce to ta zan kamar sadaka ta yau da gobe, wanda in Allah ya ga dama kenan ya karɓa. In kuma ba dace da karɓan ba kuma dai a mayin ma da abin ka dai ba a cewa komai, abin ba daɗi, Malam Ibrahim. Ba daɗi.
Allah gafarta malam.
Na'am.
An fara Ramadan da mutum.
Na'am.
Misali an kai Ramadan 5 ko 10 ko 15, sai Allah ya karɓi rayuwarsa.
Na'am.
To idan lokacin ya zo fidda wannan sadaka, shin idan mutum ɗansa ne yana daga cikin waɗanda zai fitarwa tunda ya halarci watan Ramadan, ko kuma zai cire shi daga ciki?
Na'am. Na'am. Na'am.
Sau da yawa mutane sukan samu wato shakku dangane da yadda za su yi wannan hukuncin.
Na'am.
Za a cire masa ne ko kuma tun da ya rasu ba za a cire masa ba?
To alhamdulillahi, ita wajabtar ta cewa da ba cewa kai da alfijir ya bullo take wajibi. Kenan wanda ma Allah ya wa rasuwa yau, gobe jajibiri, to bata wajaba kansa ba. Ta sauka kansa.
Ta sauka kansa.
Ta sauka kansa. Dan saboda bai kai lokacin da Allah ya ce ayi ba, ko bai kai lokacin da Annabi ya ce ayi ba. Dan faɗar Allah ita ce faɗar Annabi, faɗar Annabi ita ce faɗar Allah.
Da haka bata sauka kansa ba. Amma wanda aka haifa shi kuma alfijir ya bullo, ko da kamun a ƙare karɓar jego ne, to sai an fitar masa. Ko kuma wanda ya zo ya musulunta kamun a bayan bullo alfijir, kamin a je idi, ko kuma yau jajibiri daren yau sai ya musulunta, to shi ma za a fi suwa masa zakka da kai zai fitar. Na'am.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Mai kallon mu da sauraron mu zai so ya ji falalar wannan biyayya ga sunna Annabi alaihi salatu wassalam ga waɗanda suka yi koyi da ita suka aikata ta. Ɗaya, biyu, wani tagomashi za su samu a gurin Allah?
Alhamdulillah, kamar yadda na ce, Allah na tausayin mu, yana son al'umma annabi. Ai shi addalilin yasa ya kawo mana wannan. A ce ka yi azumi wanda za ka samu gafara gaba ɗaya, ka fitar da zakka da kai, a ce to tuba-tuban da ka samu ka tsalkake azumin, yanzu ya zan tsarkakakke, ingantacce, yardajje a wajen Allah. Ai kowannan fadala ɗaya aka faɗi ta ishe mai saurare ya yi himma ya ga ya gabatar da wannan ibadar. Bale a ce ka yi sadaka, sadaqatul fitri, kuma idan ka ba da ita a lokacin da aka buƙata, a ce Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Ba wai za a saurara a duba a gani ba, wai ko da ƙila zuciyarka tana da ƙaiƙayi lokacin da ka fitar, amma dai ka bi wannan umarnin, kuma ka yi shi cikin lokacin da Allah ya buƙata, to Allah ce ba ruwan shi da dubin wannan abun, zai karɓa.
Ka bi wannan umarnin,
To wannan fadala guda biyu ai ya kamata ma su kadai ta ishi mai hankali.
sun ishi mutum falala da jin daɗi.
Ya ishi mai hankali ya lura da wannan.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan za mu dintse tabarmar shirin namu, inda muka tattauna da Sheikh Abdulwasi Ahmad Sani, malamin da ke gabatar da tafsiri a masallacin Ali Mai Kada, wato wanda yake zawiyar a Na'am.
Zawaya shi Shi sarakuna.
Shiyar sarakuna. To shai malami, da fatan za a ƙara ba mu dama wani lokacin a zo domin amsa tambayoyin masu kallon mu da sauraron mu da kuma warware musu matsalolinsu da suka shafi addini.
Alhamdulillah, ina murna kuma a ƙofa ta buɗe take.
To alhamdulillah.
A wannan gidan talabijin duk lokacin da ya neme ni zan karɓa gayyata.
To alhamdulillah.
Insha
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah.